Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Mai sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. ‘Ya'yan mijina ne, kashi na 9, bismillahir rahmanir rahim. Tabbas ta wani ɓangaren hankalin shi ya ɗan kwanta da ya ji ta ce Ami ta daina fushi da shi. Ya san Ummi ba ta taɓa yi mai ƙarya ba. Yana jin nauyinta sosai, bai zai iya ta ce yi mai abu ya ƙi ba. Don haka ya janyo abincin ya soma ci. Ɗebowa ya da niyyar kaiwa bakin shi, sai dai ƙamshin abincin da ya daki hancin shi. Take ji zuciyar shi na tashi. Ji ya amai na taso mai. Da sauri ya miƙe ya faɗa toilet. Yana shiga kuwa ya fara kela amai. Ba komai a ciki sai ruwa. Wanke bakin shi sannan ya fito yana dafa bango. Sannu kawai Ummi ke ta jera mai cike da tausayawa. Rufe abincin da ta ce tana zuwa. Ɗauke shi ta fita da shi daga cikin ɗakin. Kai tsaye kicin ta shiga, ta ci sa'a tana taɓa flask ɗin shayin ta ji shi a cike. Kofi ta ɗauka ta zuba sannan ta haɗa mai shayin. Bayan ta gama haɗawar ta ɗauka ta koma ɗakin. Gashi ka sha wannan, zaka ji daɗin shi. Ta miƙa mai. Amsa ya gami da yi mata godiya. Juyawa ya ta yi ta fita. Kai tsaye ɗakin Ami ta koma, nan ta tarar da ita har ta kwanta. Jin shigowarta ne ya sanya Amin ɗagowa. Dan ɗan nazarin ta yi sannan ta ce, "Ni a har na gaji da jiran ki, na kwanta." Ajiyar zuciya Umi ta sauke sannan ta ce, "Ina can wajen shi wallahi. Yaron nan fa ba shi da lafiya sosai, yanzu ma amai ya gama. Gashi ya ƙi cin komai. Na haɗa mai shayi dai na kai mai yanzu. Dare ya yi, balle a kira dakta ya duba shi." Baki Amin ta taɓe sannan ta ce, "Kamar ina da sauran paracetamol, ya sha wataƙila ya sauka ciwon." Ta faɗa tana daure zuciyarta don ba ta son Ummi ta ce bata ɗauki maganar tata ba. Miƙewa ta yi da faɗin, "Yana ina maganin?" Nan ta nuna mata cikin lokar madubi. Buɗewa ta ɗauko sannan ta kuma ficewa. Sai da ta ɗauki ruwa a firij sannan ta shiga ɗakin. Ta ji daɗin ganin yana kurɓar shayin. Miƙa mai ta ce in ya shanye shayin ya sha maganin sai ya kwanta kafin da safe a kira likita. Amsawa ya yi mata godiya sannan ta fice don dare ya fara, 10 ta kusa. Tana komawa ɗakin ita ma ta kwanta don ta yi bacci. Ganin ba sa ɗakin ya tabbatar mata suna ɗaya ɗakin. Tana kwance ita ma baccin ya ɗauke ta. Washe gari. Sanda suka tashi suka yi sallah ba su koma bacci ba don dukkansu ba ma'abota baccin safe ba ne. Suna zaune a daddumar kowace da irin addu'o'in da take ta zubowa marigayiya na neman dacewa. Sai da gari ya waye sosai sannan suka fito. Ganin har lokacin su Hanifa ba su fito ba ya sanya Ummi nufar ɗakin. Tana tura ɗakin ta hango suna ta bacci. Kamar yadda suka kwanta jiya, Hanifa kan gado, Hanif ɗin a ƙasa. Shiga ta ta soma tashin su, sai da in ta tashi sai su kuma komawa su gyara kwanciya. Ƙyale su ta yi ta fito don ta ga alamar sun saba baccin safe ko a gida. Kuma tare suka yi sallah da su, shi yasa ta fito ta rabu da su. Falon ta dawo ta zauna tana ci gaba da jan carbi. Tana nan zaune ita ma Ammi ta fito daga ɗakin ta dawo falon. Ƙarfe 8. Wajen 8 kuwa mutane suka fara shigowa 'yan zuwa gaisuwa. Miƙewa Ummin ta yi ta nufi ɗakin nashi. A zaune ta tarar da shi kan dadduma. Shi ma tasbaha ce a hannun shi yana ta ja, da alama tun da ya idar da sallah yana gurin. Yana ganin shigowar ta ya soma gaishe ta. Amsa ta yi sannan ta ce, "Ya ku kwana da jikin naka? Akwai likitan da kuke gani ne a kira shi ya zo ya duba ka?" Jiki alhamdulillah, eh akwai, na ma kira shi ɗazu zai zo anjima. Ya ba ta amsa. Ok, shikenan, in ya zo sai ya duba ka ɗin, Allah ya ƙara sauƙi. Ta faɗa tana juyawa da niyyar fita. Da amin ya amsa yana ƙara ganin ƙimar Amin a idon shi. Can wajen 9 kuwa likitan ya iso, har ɗakin ya shigo. Na ya shiga, gwaggwada shi yana tambayar me ya same shi. Ina jin ciwon kai sosai ga kuma jiri sai kuma rashin ƙwarin jiki. Ya ba shi amsa. Ok kawai likitan ya ce sannan ya ci gaba da auna shi. Sai da ya gama sannan ya ce, "Kai kuwa me yake damun ka haka da har jininka ke shirin hawa? Kana cikin damuwa ga kuma rashin cin abinci da rashin isasshen bacci da baka yi. Duk su ne suka haddasa maka wannan matsalar. Me yake damun ka?" Ya ƙarasa magana yana ƙare mai kallo. Dan shi dai ba haka ya san shi ba. "Baka ji matata ta rasu ba?" Ya tambaye shi a taƙaice. Ido likitan ya zaro sannan ya ce, "Matarka dai mai cikin nan da na gani sanda na je duba Hanifa?" "Eh, ita ce, a gurin haihuwa ta rasu. Ko abin da ke cikin nata ma bata haifa ba." Ya faɗa yana ƙoƙarin mai da hawayen da suke shirin zubo mai. Shi ma likitan cike da alhini ya ce, Allah sarki, Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Mu ma ya sa mu cika da imani. Ni da ka ce in zo nan gidan ne, na yi mamaki me ya kawo ka nan ɗin da safe. Sai kuma na tunanin ko Ami ce ba lafiya. Sai kuma da na zo na ga mutane a zazzaune a haraba gidan yasa na dinga tunanin wane ya rasu. Ashe mai ɗakin ka ce, to Allah ya sa ta huta. Amma kuma bai kamata ka ɗaura kanka damuwa haka ba. Ka yi haƙuri, ka yi dangana, sai ka ga Ubangiji ya musanya maka wacce ta fita. Ka yi haƙuri, yanzu zan saka maka ruwa, sai kuma magungunan da za ka siya ka sha. Amma ka tabbatar ka ci abinci, insha Allah za ka ji daɗin jikinka. Ya faɗa yana fito da kayan aikin. Guri ya samu ya maƙala drip ɗinsa na ya saka mai. Magunguna ya rubuta ya ce ya ba da a siyo mai sai ya sha in ya karya. Godiya yi mai sannan ya ce ya yi haƙuri, in ya fito zai kai mai kuɗin. Ba komai, Allah ya ƙara lafiya. Likitan ya faɗa yana ficewa. Kusan karo suka yi da Ummi da ta taho da kaya a hannunta. Da sauri ya yi baya yana gaida ta. Amsa ta yi nan ya ƙara da faɗin. Ya ƙara haƙuri kuma ya mai jiki? Haƙuri, mun gode Allah, jiki kuma da sauƙi. To Allah ya ji ƙanta, shi kuma Allah ya bashi lafiya. Likitan ya faɗa yana ficewa. Da Ami ita ma ta amsa sannan ta ƙarasa shiga ciki. Ruwan da ta ga an saka mai ne ya tabbatar mata wanda ya fita shine likitan. Takardar magungunan ta karɓa bayan ta ajiye kayan karin ta ce bari ta ba da a siyo mai kafin ruwan ya ƙare sai ya ci abincin ya sha maganin. Kai ya gyaɗa. Juyawa ita kuwa ta yi ta fita yayin da shi kuma ya lumshe idon shi. Bayan ta koma ne ta kalli Ami sannan ta ce, likitan ya zo ya rubuta mai magunguna, wa za a samu ya siyo mai maganin yanzu? Ɗagowa Ami ta kalle ta sannan ta ce, kawo takardar, bari in kira Sani direban gidan nan sai ya siyo mai. Miƙa mata Ummin ta yi wayar ta ɗauka ta kira direban. Yana ɗagawa ta ce ya zo, tana son ganin shi. Ba jimawa kuwa ya shigo. Takardar ta miƙa mai ta ce ya karɓi kuɗi gun shi ya je ya siyo magungunan. Har ya tafi Ummin ta kirawo shi. Kuɗi ta zaro a jikarta ta ce ya je ya siyo. Karɓa ya fice yayin da Ammi ta tsaya kallon Ummin. Gani yadda take ta bashi kulawa kamar bata ji abin da ya aikata wa ‘yarta ba. Bayan ya kawo maganin Ummi ta karɓa ta ce ya je. Yana fita kuwa ta miƙa wa Ami ta ce ta je ta dubo shi, daga nan sai ta bashi maganin. Kamar kan Ami ta karɓa sai da ganin ta tsare ta da ido ya sanya ta amsa sannan ta miƙe. Cike da ɓacin rai ta nufi ɗakin. Tana tura ɗakin ya buɗu. Shiga ta yi bakin ta ɗauke da sallama. Can ta hango shi kwance idon shi a lumshe an saka mai ruwa. Baki ta taɓe sannan ta ƙarasa ciki. Ledar maganin ta ajiye a ƙasan gadon. Jin motsin mutum ya sanya ya buɗe ido don ko sallama bai ji ba. Kasancewa a ciki ta yi ta. Ga zaton shi Ummi ce ta dawo, sai dai ganin Ami ya sanya ya fara ƙoƙarin miƙewa zaune da faɗin. Ami ki shiru ya yi sakamakon ɗaga mai hannu da ta yi alamar ya yi shiru sannan ta ɗora. Kar ka wani maimaita min don ni ba za ka yi min wannan pretend ɗin da kake yi wa mutane ba. Ni na san duk wannan abin da kake yi saboda a ce ka damu da rasuwar ne. Amma ni na san dama haka kuke so da kai har waɗannan sangartattun 'ya'yan naka. Ta faɗa fuskar ta a haɗe sannan ta juya ta fice a ɗakin. Shi kuwa rintse idon shi ya jin maganganun da Amin ke ta faɗa mai da suke ta ƙara dagula mai lissafi. Yana jin fitar ta ya saurin buɗe idon shi. Ledar maganin ya kalla zuciyar shi na suya na zargin da Amin ke yi mai. Har ruwan ya ƙare ba wanda ya shigo. Ita kuwa Amin ta zaci Amin da ta je ta haɗa mai abin karin ya karya kuma ta ba shi magani, shi yasa ita bata koma ba har gidan ya fara taruwa da mutane. A can wajen ma duk 'yan zuwa gaisuwa in suka zo suka tambayi yana ina sai dai a ce musu yana cikin gida bai da lafiya. Haka suka dinga shigowa suna duba shi da yi mai ya mai jiki. A cikin masu shigowa ya samu aka cire mai drip ɗin. Har ya ɗan karya ya sha magani. Su ma su Hanif ɗin ɗakin suka dawo suka zauna. Sai dai zaman nasu ba wani amfani da ya mai sai dai ma takaici da suka ƙara mai. Don duk masu shigowa ba wanda suke gaisarwa. Ko magana suka yi musu ba sa tankawa. Sosai ba suka kunyata shi a gaban mutane. Don har da waɗanda yake jin nauyi sosai amma ba su gaida su ba. Sai yau ya fara jin haushin wannan ɗabi'ar tasu ta shariya da ƙin gaida mutane. Gashi ya kora su sun ƙi tafiya, in sun tafi ma sai su kuma dawowa. Ya ƙula iya ƙulluwa da abin da suka yi mai a ranar. Har yamma mutane ne ke ta shiga gunsu don har yanzu yana ɗakin bai fito ba. Ummi ce ta ba su abinci rana ma suka kai mai. Wannan karan Hanif ɗin da ya je kai mai abincin, maimakon ya ajiye sai ya tsaya ƙiƙam yana miƙa mai. Ƙin amsa ya ce ya ajiye amma sai ya zumbura baki ya ci gaba da tsayuwa a kan shi. Wai shi dai ya karɓa. Iya ƙulwa ya ƙulci yake kamar ya tashi ya mare shi. Amma sai ya danne zuciyar shi bai yi hakan ba. Sai da aka kira magariba sannan Ummi ta sa a kira su zo su yi sallah.
Shi kuwa ko masallaci baya iya zuwa, yanzu ma a ɗaki yayi sallar. Wannan karon Ummi da kanta ta kai mai abincin, ta yi mai ya jiki, sannan ta fito ta dawo. Washe gari. Yau ta kama sadakar uku, tuni aka tanadi abin sadaka. Yau gidan cika yi maƙil da jama'a. Wajen 10 safe aka yi addu'ar uku. Sosai aka yi wa marigayiya addu'o'i. Yau ɗin ya samu ya fito don ya ɗan ji daɗin jikin shi ba laifi. Sai yamma mutane suka rarragu, a lokacin ne ita ma Ummi ta soma shirin tafiya. Tuni ta gama shirinta. Mai gidan nata kawai take jira ya biyo su wuce in ya dawo aiki. Wajen 6 na yamma kuwa sai gashi ya zo, yana kiranta ya ce ta fito su wuce. Nan ta kalli Ami bayan ta sauke wayar ta ce, "To, ni zan tafi sai kuma ran 7 insha Allah. Gashi dai zan tafi na barki da su. Don haka kar da ki manta da alƙawarin da kika yi min. Don Allah kar ki ci gaba da nuna yaran nan halin ko in kula. Shi ma baban nasu ki yafe mai kamar yadda kika ce kin yafe. Allah ya yafe mu baki ɗaya, ita kuma Ubangiji ya kai haske kabarinta. Amin, amin ya rabbil izzati." Ammi ta amsa. Fitowa ta yi falo Ammi. Amin na biye da ita. A nan ta tarar da su Hanifa. "Ummi, tafiya zaki yi?" Hanif ya tambaya. "Eh, zan koma gida Hanif." Ta faɗa tana shafa mai kanshi. Hanifa ta kalla sannan ta ce, "Ina fatan da ba ku manta abin da na ce ku dinga yi ba." "Eh, muna yi Ummi, kullum sai na yi." Ta ba ta amsa. "Ni ma kullum ina yi, ba na mantawa." Hanif ya faɗa shi ma. "Yawa 'yan albarka, ku ci gaba da yi kullum, kar ku daina. Ni na tafi sai na kuma zuwa kuma." Ta faɗa tana yin hanyar fita daga falon. Ɗakin shi ta leƙa ta ce, "Ni na wuce gida, Allah ya ƙara lafiya." Da sauri ya miƙe ya fito jin maganar Ummin. Sai dai har sun fice waje. Sallama ya ga tana yi da Ammi, da sauri ya isa gurin motar. Surukin nashi ya soma gaisuwa sannan ya juya gurinta da faɗin, "Ummi, yau za ki tafi dama?" Ya tambaye ta. "Eh, zan koma gida daman, bari ne in an yi uku sai in tafi gaba ɗaya." Ta ba shi amsa. Yayin sai yaushe kuma? Ya kuma tambaya. "Ranar sadakar 7 zan dawo insha Allah." Ta faɗa tana shigewa motar. "To Ummi, ku gaida gida, mun gode sosai. Allah ya sa kayya da gidan aljanna, mun gode sosai." "Ni ma na gode, a yi dai ta haƙuri kuma ka yi abin da na ce ka yi ɗin ka. Ka ji?" "Insha Allah," ya faɗa. Ami ce ita ma ke ta zuba mata addu'o'i da godiya har suka tafi. Bin motar suka yi da kallo suna jin ba daɗi a ransu. Dan ɗan zaman da suka yi da Ummin har sun ɗan saba, musamman Ammi. Su ma yaran sun shaƙu da ita. Ji suke kamar su bi ta. Shi ma haka ya dinga ayyana, ashe dai gado Salaha ta yi ba ƙasa ta ɗauka ba. Dan kusan halin su ɗaya. Ita ma Ummi tana da daɗin zama sosai. Jin an fara kiran sallar magariba ya sanya suka juya ciki cike da kewar Ummin. Shi kuwa ɗakin shi ya shige ya ɗaura alwala ya fice masallaci. Su ma yaran alwala suka yi, nan Ammi ta cewa Hanif ɗin ya bi babansu masallaci. Shi ba ɗaki zai yi sallar ba. Fita kuwa ya bi bayan shi. Har ya kusa ficewa daga gidan ya ja ƙwalla mai kira. Juyawa ya cewa ya Ammi ta ce su tafi masallaci tare. Hannun shi ya kama suka fice yana ayyana shi tun da yake bai taɓa zuwa masallaci tare da shi ba. Shi ya manta ma ana tafiya masallaci da yara. Yau da Ammi ta tuna mai. Ita ma Ammi tare suka yi sallar da Hanifa. Bayan sai idan sun jima suna addu'o'i sannan suka shafa dukansu. Cewa ta ta shiga kicin akwai abinci ta zuba musu je su ci a falon. Miƙewa ta yi ta fita. A lokacin shi ma Hanif suka dawo daga masallaci. Shi ɗakin shi ya wuce, shi kuwa Hanif ɗin ya shigo ciki. Hanifa ce ta ce ya zo su ci abincin. Bayan ta zubo musu kan kafet ɗin suka zauna suka soma ci. Shi kuwa fitowa ya jawo ɗakin nashi sannan ya nufo ɗakin Amin. Ƙirjin shi bugawa kawai yake yi, yanzu ma ƙarfin hali yayi da iya tunkaro ɗakin. Sai dai fargaba ce kawai yake ta yi. Haka dai ya ja sanyayyen ƙafafuwan shi ya doshi ɗakin. Sallama yi a bakin ƙofar ɗakin Amin. Amsawa ta yi don bata jima da tashi akan daddumar ba. Ta gane muryar shi amma sai da ta ce, "Wane?" Sun koyar da kai yayi sannan ya ce, "Ni ne Ammi, gurinki na zo, in shigo?" Ya faɗa yana ayyana lalle ba ƙaramin fushi Ammi ta yi da shi ba. "Ka shigo mana." Ta faɗa a taƙaice tana ci gaba da abin da take yi. A hankali ya tura ɗakin ya shiga. Gefe ya samu ya zauna sannan ya ce, "Ina wuni Ammi?" "Lafiya." Ta faɗa a taƙaice. Shiru yana tunanin ta inda zai fara don Ammi ta tsare gida sosai yau ɗin. "Ammi, daman zuwa ne in baki haƙuri. Don girman Allah ki haƙuri ki yafe min abin da na yi miki." "Ni me ka yi min? Ai ni baka yi min komai ba. Matarka ka yi wa laifi, ita za ka je ka nemi yafiya ba ni ba." Idon shi ne ya fara cikuwa da ƙwalla, nan ya cije leɓe sannan ya ce, "Wannan shi babban tashin hankali na Ammi. Ban san ta yadda za ta yafe min ba. Tunda ta riga ta mutu.
A zamana da ita na san akwai abubuwa da na yi mata wanda ba ta jin daɗin su. Amma hakan bai hana ta kyautata min ba. Gashi yanzu mun rasa ta a sanda bamu taɓa zato ba. Wallahi ban taɓa zaton za ta rasu yanzu ba. Gashi ta rasu ita da ciki da na ƙwallafa rai a kan shi. Ya ƙarasa faɗa muryar shi na rawa. A hankali Ami ta maido da hankalinta duka kan shi. Jikinta ne ya sanyi ganin hawaye akan fuskar shi. Zama ta yi a bakin gadon sannan ta suma faɗin. Ai ita mutuwa dama ba wanda take yi wa sallama, zuwa kawai take ta ɗauke mutum. Shi yasa ake son mutum ya dinga aikata alkhairi kuma ya dinga tuna ta a koda yaushe, tunda ba wanda ya san ranar mutuwan shi. Haka ne Ammi. Haƙiƙa mutuwarta ya sa na fahimci abin da kuke ta son na fahimta tuntuni na kasa fahimta. Ni dai na san Ubangiji ne ya jarabe ni da son ‘'ya'yan nan nawa, wato Hanif da Hanifa. Hakan ne ya sanya ba na yadda a ɓata musu rai ko a yi musu tsawa. Duk wanda ya ƙoƙarin haka ina ɗaukar kowane irin mataki a kan shi. Tabbas na san da a ce ta haihu kafin ta rasu, za ta tafi da fargabar shi ma ɗan ba zan yi mashi tarbiyya ba kamar yadda mahaifiyarsa Hanifa ta tafi da wannan fargabar. Shi kenan yanzu ni duk matar da na aura mutuwa za ta ke yi. Yanzu ban san ta yadda zan gyara kuskuren da na yi a baya ba. Ya ƙarasa faɗa hawaye na wanke mai fuska. Jikin Ami fa gaba ɗaya ya yi sanyi. Sai yanzu ta fara yarda da duk abin da ya yi bayan rasuwar, babu batun ƙarya a ciki. Zama ta gyara sannan ta ce, haƙiƙa ka tafka kuskure a rayuwarka. Sai dai ka gode wa Allah da ya kasance ba kai ne ka mutu ba. A yanzu kana da damar gyara kuskuren da ka yi a baya. Da a ce ka mutu ba tare da ka yi wa yaran nan tarbiyya ba kuma ka ƙi bari a yi musu, me za ka ce wa Allah in ya tambaye ka? Na zaunar da kai a ɗakin nan ba sau ɗaya ba ba biyu ba. Ina yi maka magana akan ka daina ɓata tarbiyyar yaran nan. Amma a ƙarshe ko magana ta ɗaya ba ka ɗauka. Shi fa Ubangiji baya ɗora bawa abin da ya fi ƙarfin shi. Kawai kai ne ka ɗaura kanka masifaffen son su. To yanzu gashi na mutuwa ta zame maka aya kuma izina ga duk wani masu hali irin naka. Haka ne, duk abin da kika ce Ammi, na ɗau darasin rayuwa yanzu. Insha Allah zan gyara koma. Ke ma ina son ki yafe min. Ni ai na yafe maka dama, ba ni ka yi wa laifi ba. Kawai dai ina jin zafin ƙin jin magana ta da ka dinga yi. Har hakan ta faru. Abin da ya yi matuƙar ɓata min rai, na ji zafi sosai a raina. Amma yanzu mai faruwa ta riga ta faru, sai dai ka kiyaye gaba kuma ka je ka yi ta istighfari kuma ka yi tsaftataccen tuba. Na gode sosai Ami da kika fahimci ni kuma kika yafe min. Yanzu su Hanifa sai dai su dawo nan gidan su zauna kenan, ya faɗa. Wannan ne kuma ba zai yiwu ba. Kamar yadda na faɗa tun farko ba zan canza ba. Ai sun gama zaman nan kuma gidanku za su koma ku ci gaba da zama tare. In kuma ka samu wata matar, ka samu wata mafitar shi kenan. Amma ba zan kuma ɗaukar su ba. Balle ka nuna ranka bai so ba ko ka dinga yi min sintiri a ka. Amin ta faɗa. Ami, da ɗin ma kuskure ne yasa na yi hakan, amma yanzu na gane. Su zauna a nan ɗin sai kin fi kulawa da ba su ingantacciyar tarbiyya. Ai duk wanda zai kula da su yanzu kuma bayan ka ne, saboda kai ne mahaifinsu. Ni na san za ka iya kulawa da su fiye da ni. Da haka ku je kawai, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Shiru ya yi gani duk inda ya ɓullo sai Amin ta goce. Ya fahimci ba za ta amince ba, don haka ya ce, to Ami, yadda kika ce hakan za a yi. Amma dai sai bayan wata ɗaya za mu tafi ko? Ya kuma tambaya. A'a, ba za ku yi wata ɗaya ba, ana yin sadakar bakwai za ku koma gida tare da su. To Ami, mun gode. Ya faɗa sannan ya mata sai da safe. Sallama ya yi, ya ce shi zai wuce ɗakin shi. Amsawa ta yi da Allah ya tashe mu lafiya. Sannan ya fice. Ba kowa a falon gidan, ya yi tsit sai hasken wuta da ya dalle gidan kamar rana. Shi ma ɗakin shi ya wuce daga nan. Ita ma fitowa ta yi daga ɗakin, ganin ba sa falon ya sa ta nufi ɗaya ɗakin da suke kwana. Turawa ta yi ta shiga sannan ta ce wa Hanifa ta taso ta dawo ɗakin. Kun yi sallah ne? Eh mun yi, suka ba ta amsa. Kai ta kiɗa sannan ta juya ta fice. Hanifa ce ta biyo bayan ta a tsaro ɗan tsorace don ita dai har yanzu ta kasa sakin jiki da Amin. Kai tsaye ɗakin ta shiga. Nuna mata inda za ta kwanta ta yi sannan ita ma ta shiga ban ɗaki don ɗaura alwala ta yi tata sallar. Haka ba suka ci gaba da zaman gidan Ammi. Shi ya je ya ɗauko musu kayansu da na makaranta, inda washe garin sadakar uku suka koma makaranta. Da kanshi ya je ya musu bayanin rasuwar da aka yi ta hana su zuwa nan. Shugaban makarantar ya ce, Allah sarki, ashe mamarsu ce ta rasu. An da na ga ba sa zuwa na cire suka yi. Don tiran da ka zo akan an yi musu bulalar latti ba su kuma zuwa ba. Ashe rashi aka yi, to Allah ya ji ƙarai. Amin amin. Ya amsa sannan ya fito bayan an tura su aji cike da kunyar abin da ya zo ya yi a makarantar a wancan lokacin.
Sai gashi yanzu kunyar haɗa ido ma yake yi da su. Nan ya faɗa motar shi ya koma gida. Haka suka ci gaba da zama gidan Ami har aka yi sadakar bakwai. Ranar bakwai ɗin ma gidan maƙil ya cika da jama'a. Ita ma Ami sakamakon zuwa suka yi ita da mai gidan nata. Don yana son a yi addu'ar yana nan. Sai da aka yi addu'a sannan aka fito da abin sadaka aka rarraba wa mutane. Inda daga nan mutane suka tattafi. Ita ma Ummi yamma lis ta tafi tare da jama'ar da suka zo saboda ita. A lokacin ita ma Ammi ta ce to su zo su wuce kar dare ya fara. Nan ta fito musu da kayansu. Shi da ya zaci Amin ta jinye magana, ashe tana nan kan bakanta. Haka suka shirya ya saka kayan nasu a mota suka shiga. Sallama suka yi mata suka tafi suma. Ko kaɗan bai hangi wata matsala ba a zaman da zai yi da su, tunda da wayensu. Ita kuwa Ammi tana sanar ta ce sai sun koma can ɗin, so take su je su girbi abin da suka shuka dukkansu. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane.